أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin lagwanin aci balbal. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 330, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa lagwanin aci balbal a cikin mafarki ganin shi yana nuna rayuwa ce mai daɗi wadda za a samu al'amari na jin daɗi a ciki. Saboda me? A lagwani yana ba da taimako wajen a yi aci balbal. Aci balbal kuma fitila ce wadda ake yi a zamanin da, wadda haske take bada. Idan mutum ya samu buɗi, ko a zamanin yanzu zaka ji an ce wane ya samu wani haske a cikin rayuwarsa. Saboda haka mafarkin aci balbal abu ne da yake da alkhairi, abin da zai ba da jin daɗi da farin ciki da sauransu. Jama'a, wannan babin yana da bayani da yawa shi ma, dai a ci gaba da bibiyan mu a lambobin da muke sa a editing, biya a samu wasu bayanonan ba haka ba, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da shekaru. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.